Sauti na ɗaya, bayani kan addini da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Addini shine tattararrun aƙidoji game da Ubangiji mahalicci da kuma samuwa da kuma ayyukan da suke rusunawa ƙarƙashin wannan aƙida. Wannan shine tarifin da ya zo a cikin littafin Durus fil Aqidatul Islamiyya, wanda aka buga juz'i ukunsa gaba ɗaya a waje ɗaya, shafi na 28. Idan mutum ya zamanto yana da wani mahanga da ya ƙudurce ya imani da ita game da mai samarwa da asalin samuwa da kuma hukunce-hukunce game da wannan asalin samuwa, ayyukansa suka ɗoro a kansa, sai mu ce masa wannan abin shine addininsa. Wannan addini yana da asasi, yana da rassa. Idan an duba tarifin da muka yi wa addini, asasinsa shine mai wannan aƙida ɗin da aka gino a kanta, wanda daga wannan aƙidan ne ayyuka kuma suke ɗoruwa a kanta, suke kafuwa a kanta, suke zama. Misali, musulmi ya imani da Allah da annabawa duka, don haka aikinsa zai ɗoru a kan saƙon da suka zo da shi gaba ɗaya ta hannun manzon rahama wanda yake shine cikamakinsu. To wannan aƙida ɗin da wannan ayyukan a dunkule su ne addini. Wani lokaci idan mutane ya zamanto ba su imani da samuwar Ubangiji ba, sai a ce musu ba su da addini. Ana ce musu dahari ko zindiki ko mulhid. A wannan zamanin ana ce musu madiyun, materialist, ko kuma malahida, mulhidai. Wani lokaci a wasu littafai suna da mazhabobi daban-daban. Daga cikin akwai wacce ta shahara a wannan zamanin mu, madiya dialectiya, wanda 'yan communist suka zamanto sun ɗora akan wannan ra'ayi na wannan aƙida ta madiya dialectiya. Don haka addinai kenan gaba ɗaya su ne waɗanda suka imani da asasi da asali, musamman ma addinan wahayi wanda suka imani da addinin da Ubangiji subhanahu ta'ala da kuma cewa ya aiko annabawa 'yan saƙo. Na'am, wa'annan masu madiya ko malahida su ma nasu addini ne, saboda aƙidar su ce game da asalin samuwa da kuma ayyukan da suka bubbugo daga wannan aƙida tasu. Amma a istilahi za ana cewa ba su da addini sakamakon ba su imani da Ubangiji ba. Akwai dalilai da yawa da za su sa dole ne mu ɗamfaru da bincike kan addini, domin addini shine yake amsa tambayoyin da muke. Mutum zai tambayi daga ina nake, a ina nake, kuma ina zani, me hadafin samar da ni, me hadafin rayuwa gaba ɗaya. Amsa waɗannan abubuwa sun ɗori ne kan addini. Dole ne zamanto daga wani waje mutum yake, domin mutum bai kansa ba. Wannan amsa ce da Imam Sadiq ya ba ɗaya daga cikin malahida, cewa kai kana da yaƙini ba kai kai kanka ba, kuma kana da yaƙini ba wani abin halitta ba ne irin ka yi ka ba. Kenan akwai wani wanda ya yi ka, wanda yake shi ba abin halitta ba ne, wanda yake shi samun mene da zatinsa. To kuma yana da hadafi da mutum, kuma don haka zai amsa ka masa sakamakon wani hadafi. A cikin mai littafin Ilahiyat yana cewa addini sauyi ne na tunani da yake jagorantar mutum zuwa kamala da ɗaukaka a dukkan fage muhimmai na rayuwar mutum. Wannan shine addini a tarifin da ya. Kuma wannan addinin yana gyara tunanin mutane da tsarkake su daga dukkan camfi da saken zuci da saken tunani. Za kuma ga tunanin mutum yana saka mishi abubuwa daban-daban, cewa a wannan anya ko ba shine zan bauta ba, me ko ya kamata in bauta? To addini zai gyara tunanin mutum da aƙidarsa, zai cire masa camfi. Daga cikin abin da zai cire masa na camfi, za mu ga ya cire masa tunani dangane da ubangijintakar Ubangiji na mutum, wato ya cire wa mutum Ubangiji taka, ya cire duwatsu da itace Ubangiji taka, ya jingina ta ga Ubangiji kawai. Idan ba addini sai ya bauta wa mutum ɗan uwansa, ko ya bauta wa duwatsu, ko ya bauta shuka da sauran abubuwa dai. Wannan na farko kenan. A wannan na farkon za mu ga tun da yana daidaita fikira ne da tunani shi addini, to za mu ga har ila yau yana mana bayanin hakikanin samuwa da cewa lalle daga inda ta fito akwai inda ta fito, akwai wanda ya yi mu, akwai wanda ya samuwa, sannan kuma shi ne yi mu, shi ne suranta yadda za mu kasance, ya sanya mana dokoki. Kuma addinin nan har ila yau zai fassara mana rayuwa da cewa ba wasa ba ce, akwai hadafi na mu.
Waɗanda ba su da wannan tunani game da addini, za mu ga sun kasa fassara hakikanin samuwa. Ko da sun ce duniya ita ta yi kanta da kanta, sai mu ga ba hankali cikin magana ɗin. Domin na hankali duniya bebiya, kurma, makauniya, ba ta da hankali sai ta samar da kanta. Kamar mutum ne ya ga wani katako sai ce, "Kai, wannan katakon ya iya kera, jiyan da ya kera kansa ya samar da kansa." Ko ya ga wata bishiya, ko ya ga wani dutse ya ce, "Kai, jiyan da ya samar da kansa." Wannan bebaye ne, kurame ne, makafi, ba za su iya samar da kansu ba. Na ɗaya kenan dai har ila yau. Na biyu, addini yana kyautata mana halaye na gari, yana kuma kawo mana me hali na gari, yana kuma gaya mana me hali mummuna, yana gaya mana tasirin aikata kyakkyawa da sakamako mai kyau da ake samu in an yi shi, yana nuna mana munin sakamakon yin ayyuka munana da kuma cewa za su kai zuwa ga tabewa. Zai gaya mana idan mutum ya yi kaza ga sakamako, idan ya yi kaza ga sakamako. Kuma zai karfafe mu wajen sadaukarwa har ila yau a cikin wannan abubuwa na ayyukan halaye nagari, domin halaye nagari suna da nauyin aiwatarwa. To, nauyin aiwatar da su kuma yana buƙatar lamunin gudanarwa. Kuma shi mutum sau tari in an ce masa ga abu, ba kasafai yake muhimmantar da shi ba, sai ya san cewa lallai a cikinsa akwai amfaninsa. To addini zai gaya mana amfanin kyautata halaye da yin ayyuka na gari da kuma sakamako kyakkyawa da yake samu wanda yake. Abu na uku, addini har ila yau yana kyautata asasin zamantakewar al'umma, dokoki na tilas da za a kiyaye na al'umma. Idan mun duba fage na biyu da na uku, wato fagen akhlaq da fagen zamantakewar al'umma, za mu ga tasirin addini sosai. Na'am, akwai dokoki na halaye na gari ko na zamantakewar al'umma da za mu ga hankali yana riskar su. Misali, a zama na halayen akhlaq, hankali yana riskar munin zalunci da kyan adalci. Amma akwai abubuwa da yawa wanda hankali baya riskar su sai wahayi ya taimaka masa. Kamar cewa dole ne bayan mutuwar iyaye, hali na gari shine mu ringa yi musu alheri, muna ba su ladan, mu ringa yi musu addu'a, mu ringa yin karatun Alkur'ani ko salati muna ba su ladan. In ba haka ba za a rubuta mu cikin masu saba iyaye, ko da ko muna bin su, muna kyautata musu suna raye. Wannan abubuwa ne wanda hankali shi ba zai gano su ba sai wahayi ya taimaka masa, saboda suna saman hankali, ba sa saba hankali amma suna saman hankali. Kenan akwai buƙatar addini da zai zo domin ya kammala waɗannan abubuwan. An aiko ne domin in kammala kyawawan halaye. Kenan kyawawan halaye suna buƙatar wahayi wanda zai bayanin su, ya kammala mana su, ya mana nuni da su. Wannan shine yake ba da lamunin kuma aiwatar da su da samun kyakkyawan sakamako a duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.